Bismillahirrahmanirrahim. Kukan Zuci, babi na 21. Afi ma ba a bar ta a baya ba, ta sha ado da maroon da golden ɗin lace, wanda ta sa ɗinkin Abuja Bubu. Ta fito ta yi kyau duk da ba makeup aka yi mata ba, amma sai ɗaukar ido take yi. Haidar farar shadda ya sa tare suka nufi wajen ɗaurin aure. Masallacin da ke kusa da gidan a nan jama'a sun cika sun tumbatsa, wajen kamar zai tsage. Yana shigowa masallacin ya yi tozali da ɗaya daga cikin yaran Abba, sai da gabansa ya faɗi. Sai dai ya dake ya tabbatar cikar nan da ke wajen ba za ta ba su damar aikata abin da suka zo yi ba. Cikin ikon Allah aka ɗaura auren Haidar da Maimunatu, wanda dubban jama'a suka shaida da 'yan jaridu. Ga motocin sikiriti na sojoji da 'yan sanda, sai jiniya ke tashi. Hakan ba ƙaramin tsorata yaran Abba ya yi ba, don duk suka yi harbi za a kama su asirinsu zai tonu. Dole za su canza taku. Mama Larai kuwa ta shirya tsaf ta samu sauƙi. Yau tana ji a jikinta za ta je ta sauke abin da ta daɗe da nauyinsa a kanta. Haka suka kamo hanya ita da 'yarta da jikarta. Ganin yadda unguwar ta cika ta tumbatsa da jama'a ta tabbatar da manyan mutane ne. Hakan bai tsorata ta ba sai ƙarfin gwiwa da ta samu. Sai dai ba ta san yadda za ta ratsa cikin mutanen nan ba, kuma wajen wa ta zo. Ta yi murmushi ta ce Allah da ya ba ta ikon zuwa zai ba ta mafita. Haka suka shiga kutsawa cikin jama'a. Haidar kuwa ta sabuwar lambar sa miss call uku ya tarar na Abban Afi. Gabansa sai da ya faɗi. Kar dai zai ce neman sa yake yi ya zo aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta ya yi kiransa. Ta yi ta ringin har za ta tsinke Abba ya ɗauka ya ce, Sanda babu direba a tare da ni amma ka same ni yanzu a ofis. Akwai inda za ni nake so ka kai ni. Kafin Haidar ya ce wani abu ya katse wayar. Gumi ya karyo masa yanzu idan Dadi ya neme sa fa. Ga shi ya dace bayan ɗaurin aure a ce ya shiga gida ya gaisa da jama'a. Hafiz ya nema ya ce zan Allah zai kashe wayarsa ya zauna da su Abba. Wani ɗan uzuri zai yi yanzu zai dawo. Suka yi arranging komi ya tafi. Yana dosar ofis ɗin Abba gabansa ya faɗi. Sautin ƙarar mari kawai ya ji alamar Abba ya mari wani. Cikin kakkausar murya da ɗaga murya ya ce, taron mutane da security su ne suka tsorata ku? Shin kuna tunanin akwai abin da zai sa ban sa an sake ku ba, ko da kama ku aka yi? To bari ku ji, na gama shirya komi da security. Babu wanda zai kama ku ko da kun yi harbi a wajen. Shi kansa Inspector Hafiz ɗin bakinmu ɗaya, Haidar ne bai sani ba. Na daɗe da jiƙa shi da nairori wanda ya sanar min da cewa Haidar shi ne Sanda wanda ya zo don neman aiki wajena. Yanzu haka na yi kiransa ya kai ni unguwa, saboda a can zan sa a halaka sa, ba zan taɓa bari Afi ta kuɓuce min ba. Gumi ne ya karyo wa Haidar take ya ji wani yar. Hafiz? Shi zai wa haka? Amana ta yi wuya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikinsa ne ya ji ya saki kamar ya faɗi ƙasa. A wajen ya ciro wayarsa nan da nan ya saita rikodin ya ji shiru. Can cikin masifa ya ji Abba yana cewa, ba zan taɓa bari 'yar nan ta kuɓuce min ba duk da ba ni na haife ta ba. Afi ba biological daughter ɗina ba ce. Afi ta koma gidan iyayenta tana aure yanzu haka ba ta sani ba. Hakan ne ya sa nake so in halaka mijinta in dawo da ita gare ni. Shin kun san meye mission ɗina na ƙarshe? Saboda son da nake yi mata na rasa Mami, aurenta nake so in yi. Ummul Khairu ba 'yata ba ce, kun san wannan sirrin wanda duk duniya babu wanda ya sani sai Dr. Musaddiq. Sai wacce ta yi musayar yarinyar ita ma ina nan na sa ana min farautar ta. Ina so in kauda ta saboda ba ni da kwanciyar hankali, don gudun kar asirina ya tonu. Idan har aka kashe Haidar ɗauke ta zan yi mu je mu yi rayuwa a wata duniyar wata ƙasar. Zan tafi da ita, don haka nake so ku bi motar mu a baya. Kun dai san inda za mu. Hawaye tuni ya wanke fuskar Haidar, take Ammu ta faɗo masa. Ammi ashe gaskiya take faɗa, ashe Afi jininsa ce? Shi ya sa yake jin extraordinary love a kanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dafa kansa ya juya cikin sauri ya fice. Ai ko jin motsin fita ya sa Abba razana ya kalli ɗaya daga ciki ya ce, an laɓe an saurari mai nake faɗa. Ka tabbatar ka gano min wanda ya fice yanzu-yanzun nan. Haidar na fita ya laɓe a wani sashi yana ganin ɗaya daga cikinsu ya fito. Zuciyarsa ta tabbatar masa da sun ji motsin fitarsa. Hakan ya sa ya ƙara lafewa daga inda yake laɓe.
Haidar na laɓe daga inda yake yana kallon sa yana ta kaiwa da komowa. Kusan minti 10 sai gumi kawai Haidar ke yi yana kiran sunan Allah, wanda hakan ya sa ya ƙara jin ƙwarin gwiwa. Daga inda yake ya hango sa, ya juya alamun ya koma inda Alhaji Usman Maidala yake. Hamdala ya yi cikin sanda ya fito ya fice. Yana fita daga ma'aikatar, daidai an sauke wani a keke napep ya shige a gaggauce ya ce, "Malam, ka taimake ni ka kai ni gida, ko nawa ne zan ba ka. Wasu azzalumai ne suke biye da ni." Mutumin ɗan dattijo ya tada napep ɗin da sauri suka wuce. Ya dubi Haidar ya jinjina kai ya ce, "Azzaluman mutane su ne suka yi yawa a ƙasar nan. Allah ka yi mana tsari da su." Haidar bai ce komi ba, ya kasa magana sai gumi da ke ɓarko masa ta ko'ina. Cikin tashin hankali Abban Afi ya cire hular kansa. Ganin ya dawo ba tare da information ya same shi ba ya ce, "Ka tabbatar babu kowa? Ni na ji motsin fita, kuma na tabbatar yaron nan ne da ya ɓadda kama ya zo. Tunda ai na kira shi da niyyar zai kai ni wani waje." Ranka ya daɗe, babu kowa a wajen, babu inda ban duba ba ban gan shi ba. Ban ga alamun wani ya shigo wajen nan ba, sai dai a yi saurin duba CCTV, idan ya shigo za a gani. Alhaji ya sa waya nan da nan ya kira mai kula da shige da fice na kamfani ɗin ya ce a duba masa wanda ya shigo cikin minti 40 da ya wuce. Ya katse wayar. Dukkansu shiru suka yi suna jiran a kira a faɗa. Abba kuwa tuni hankalinsa ya kai ƙololuwa wajen tashi. Gaba ɗaya nema yake yi ya fita hayyacinsa. A zabure ya ɗauki wayarsa da ta yi ƙara ya ce, "Hello, hello, ina jin ka, ka duba?" "I, na duba, tabbas an shigo, amma Sanda ne sabon ma'aikacinka da ka ɗauka matsayin masinja. Da shigarsa da fitarsa bai yi minti 30 ba." Ai kawai Abba bai gama sauraron mai yake faɗa ba wayar ta zame daga kunnensa ta faɗi ƙasa. Ya zauna a kujera da ɓas, cikin ruɗani ya sharce gumi ya ce, "Shi kenan, kun ga abin da kuka janyo, inda kun kashe shi kamar yacce na ce da hakan ba ta faru ba." Haidar na sauka a kan Napep ya ciro kuɗi a aljihunsa masu yawa ya miƙa wa mai Napep ɗin. Ya ce, "Bawan Allah, kamar kai ne ka auri Ummul Khairu 'yar Alhaji Usman Maidala ko?" Dam gaban Haidar ya faɗi, ya ƙara shiga ruɗani ya ce, "Eh, eh, ni ne, amma ya aka yi ka san ni?" Dattijon ya yi murmushi ya ce, "Ni ne mahaifin Sadiq, wanda da shi ne zai aure ta aka samu matsala. Aka fasa, wanda sanadin zunubin da ya aikata na kore sa, yanzu haka ba mu san duniyar da ya shiga ba." Jikin Haidar ya yi sanyi, kenan mahaifin Sadiq ne wannan? Ya ƙara kallonsa, tabbas sun yi kama, sai dai ba zai tsaya wani surutu ba ya ce, "Baba, ka kwantar da hankalinka, ga katina, jibi ka same ni, na san inda ɗanka yake, zan taimake ka, kamar yadda ka taimake ni." Ya miƙa masa katin sai ya cikin gida. Nan maroƙa na ganinsa suka yi ca a kansa. Can cikin gida kuwa hayaniya ce ta tashi ciki kamar faɗa ake yi. Bai jira wani abu ba sashinsa ya nufa. Afi na zaune gabanta, akwatinta ne ta haɗa, Ummu na riƙe da ita tana ba ta haƙuri tana rusa kuka. Yana ganin ta haka hankalinsa ya tashi, "Lafiya, me ke faruwa na ganki haka?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Na gaji da wannan masifar da ke faruwa. Zan fita a rayuwarka, ka sawwaƙe min Haidar, zan je gidanmu in haife abin da ke cikina. Matsala daga wannan sai wannan. Yanzu wata mata ta zo ta ce wai ni ba 'yar Abba na ba ce, Dadi ne ya haife ni. Domin ita ce ta yi musayata a asibiti, wanda hakan ya haifar da tashin hankali. Cewar haɗin baki ne ita da Ammi." Ta fashe da kuka. Murmushi ya mai ciwo ya ce, "Babu inda za ki, don ko ba ki da aure na a kanki nan gidanku ne." Yana faɗin haka ta zabura ta miƙe, hawaye sharkaf a idonta ta ce, "Kai ma ka koma bayan maganar Ammi ne da waccan matar? Mai yasa kuke so ku haukata ni ku juya min ƙwaƙwalwa? Bayan babu abin da na haɗa da ku sai aure da ya kawo ni gidan nan." Hawaye ne suka wanke fuskar Haidar, ya tako a hankali ya tsaya a gabanta yana mata wani kallo mai ɗauke da saƙonnin soyayya. Ya ɗago fuskar tasa tana kallonsa. Yana kallonta ya ce, "Tabbas Afi, jini ba ƙarya ba ne. Ke ɗin jini na ce, ke ‘yar uwata ce, ke kuma matata ce. Jinin jikina Ummul Khairu, yau na tabbatar da cewar maganar da Ammi ke faɗa gaskiya ne, babu taɓin hankali ko ruɗu a ciki. Ke ba 'yar Alhaji Usman Mai Dala ba ce, ke da Sabrin ubanku ɗaya. Daga tsatso ɗaya kuka fito, ina da babbar hujja da shaida a kan haka." Cak Afi ta tsaida idonta a kansa, don sam wani kallo take yi masa tamkar wanda ya gamo ko ya kamu da wata rashin lafiya mai juyawar ƙwaƙwalwa. Gaba ɗaya tunaninta ya tsaya, ƙwaƙwalwarta ba ta aiki. Zai mata magana ya ga kiran Dadi a wayarsa. Da sauri ya ɗauka, "Haidar, wai ina ka shiga ne bayan ɗaurin aure baka san masifar da ke faruwa a cikin gidan nan ba?
Duk inda kake ka zo ka taho da hukuma su kama min wannan matar da ta zo take neman tarwatsa min taro da gidana. Haidar ya yi murmushi mai ciwo ya ce, ga ni nan zuwa Daddy, ina cikin gidan. Ya katse wayar ya rungume Afi sosai a jikinsa yana shafa kanta. Ya ɗago fuskarta ya share mata hawayen da ke ɓulɓula a idanuwanta. Ya riƙo hannunta, mu je, ya dace ko me za a yi a yi a gabanki. Ya dubi Umma ya ce, Ummu muna zuwa don Allah kar ki tafi. Ta gyaɗa masa kai, ita dai Ummu ta zama mutum-mutumi a zaune. Hannunsa na riƙe da ita haka ya keta cikin jama'ar da ke cike da gidan ya shiga bai dire ko ina ba sai inda ya hango cincirindon mutane. Babban falon Daddy. Suna shiga idonsa ya sauka a kan Sabrin wacce ke rusa kuka tana rungume a hannun mominta. Tausayinta ya kama shi, tana ganinsa ta zabura. Ya Haidar, ka ji wai sai dai a raba aurena da kai. Ko ka zaɓa ko ni ko Afi, wai Afi 'yar Daddy ce, kuma wallahi ƙarya ne. An yi ne don a raba ni da kai. Ya Haidar, ko da hakan ta kasance ka zaɓe ni, ina son ka. Ba zan taɓa iya rayuwa da kowa ba sai kai. Ta faɗa jikinsa tana kuka. Ya rungume ta, sai kawai suka ga ya janyo Afi ya haɗa su ya rungume yana rusa kuka. Daddy cikin ɓacin rai ya ce, ka daina wannan kukan, babu abin da zai hana ka zama da duka matanka, na tabbatar da wannan makircin shiryayye ne. Ke kuma da aka turo ki ki zo ki fasa min taro kina ikirarin kin zo sauke nauyin da ke kanki. Za ki kwashi kashinki a hannunki, don hukuma za ta raba mu, sai kin faɗi wanda ya sa ki. Yana yi yana kallon gefen da Amma take, don ita yake zargi. Amma kuwa idanuwanta sun yi jajir, addu'a kawai take yi ya warware wannan sarƙaƙiyar. Haidar ya ɗago kai yana kuka ya ce, abin da wannan matar ta faɗa gaskiya ne Abba. Ummul Khairu jininka ce, ‘yarka ce, kai ka haife ta tare da Ammi. Tsit falon ya yi, Daddy sakin baki ya yi yana kallon Haidar ko ƙifta ido ba ya yi. Ganin yadda Haidar idonsa ke ɓulɓular da hawaye ya sa jikin Daddy ya yi sanyi. Ya ce, Haidar ka fara shaye-shaye ne ko dama ba son Sabrin kake yi ba? Kai ma bakinku ɗaya da uwarka? Ko ɗaya Daddy, ina da hujja wacce zan gabatar da ita yanzu a gaban kowa. Ina so ku yi shiru ku saurari wannan ɗan odiyo ɗin da na yi wanda murya ce ta Alhaji Usman Maidala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba.
A samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92.
Jikin Afi ya kama rawa, gabanta na tsananin faɗuwa. Ta kafa wa Haidar ido wanda ya ciro 'yar rikoda ɗin da ke aljihunsa da wayarsa ya kunna su duka. Take muryar Abban Afi ta gauraye ɗakin lokacin da yake magana da yaransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Dadi ya ce ya miƙe jikinsa na karkarwa. Sai tsuma yake yi yana saurare har abin ya kai ƙarshe. Tsit ɗakin ya yi, Amma kuwa hawayen farin ciki ne ya shiga sauka a idonta. Shaf shaf. Afi tuni ta yi mutuwar tsaye, Dadi a fusace ya ce, tabbas wannan mutumin sai na koya masa hankali, hukuma da kotu ce za ta raba mu. Cikin fushi yake maganar idonsa sun yi jajir. Momi kuwa ihu ta saka kamar zautacciya tana faɗin ko an yi haka babu wanda ya isa ya raba auren nan sai dai ya zaɓi ɗaya cikinsu. Afi tuni jiri ya ɗebe ta ta yi ƙasa za ta faɗi. Haidar ya cafke ta a ƙirjinsa ya rungume ta. Sosai idonta ya rufe ruf ya shiga girgiza ta, ina ta some. Dadi ƙarasowa inda Haidar ke tallabe da Afi ya riƙo ta jikinsa sai rawa yake yi. Haidar, a kai ta asibiti, mai ya same ta? Ka fa san ba ita kaɗai ba ce, a je a duba lafiyarta. Duk a ruɗe Dadi ke maganar. Momin Sabrin ko baki buɗe take kallon yadda Dadi ke rawar jiki a kan Afi. Har da taya Haidar riƙe ta yayi. Nan aka ba su hanya ya nufi doguwar kujera ya kwantar da ita. Bai jira cewar kowa ba Dadi take ya kira likitan sa a ruɗe yake magana. Don Allah likita ka yi sauri ka zo gidana, 'yata ce ta faɗi kuma ba ita kaɗai ba ce, juna biyu gare ta. Dam gaban Momi ya faɗi ta maimaita juna biyu. Dama wannan baƙar dagar juna biyu gare ta. Tabɗi jam, lallai akwai ƙura a gabanta. Don ba za ta taɓa bari wannan auren na 'yarta ya salwanta ba. Amma kuwa sadda kanta ta yi ƙasa cike da farin ciki, haka kawai take jin wata kunya ta lulluɓe ta. Ta miƙe za ta fita Dadi ya tsaida ta, ina za ki je? Babu inda za ki je, dawo ki zauna, ba a gama ƙarƙare magana ba. Amma ta koma ta zauna. Haidar ya buɗe gorar ruwa ɗaya cikin katan ɗin ruwan da ke ajiye ɗakin Dadi ya ɗiba a hannunsa ya shafa mata a fuska sau biyu. Sai a na uku ta ja goron numfashi ta sauke ajiyar zuciya tana bin ɗakin da kallo. Ta rufe idonta, wasu ƙwalla masu zafi ke bin gefen fuskarta. Tana furtawa a hankali. Ina ma a ce wannan sautin muryar da na ji da furucin da Abba ya yi a kaina mafarki ne. Ina ma a ce rayuwata gabaki ɗaya da na yi mafarki ne. Yanzu zan farka da ba zan sake kwanciya bacci ba har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Abba ba kai ka haife ni ba Abba. Abba, ashe kana cikin mutanen da suke son kansu fiye da kowa. Ba su damu da rayuwar wani ba sai tasu. In dai su za su ji daɗi. Ta buɗe idonta tana kallon Haidar, shi ma kallonta yake yi. Ya riƙo hannunta yana murzawa bai damu da waɗanda ke ɗakin ba. Ya sa hannu ya shafi gefen fuskarta ya ɗago ta ya rungume ta. It's okay, kukan ya isa haka, kin fa san ba ke kaɗai ba ce ko? Ki kwantar da hankalinki kin ji. Afi ta zame jikinta daga nasu a hankali, ganin yadda kowa a falon idonsa na kansu. Ta sadda kanta ƙasa, Momi ta ja dogon tsaki, wanda ya ja hankalin mutane gare ta ta ce, Ni kam duk wannan diramar da ake yi ban yarda da ita ba. Na tabbatar ƙarya ce kawai kuma babu wanda zai warware auren Sabrin da Haidar in dai da rayuwata. Hankalin Dadi ya tashi. Ya san tabbas haka za ta faru. Ya dubi Haidar ya ce, zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan Alhaji Usman, zan mai da shi abin kwatance ga masu hali irin nasa da waɗanda ke shirin yin hakan. Sai na ƙasƙantar da shi na kai shi ƙasa, sai mun tsaya gaban alƙali na tabbatar an yanke masa hukuncin zama gidan yari. Shashshekar kukan Afi ta ƙara tada wa Dadi hankali ya ce, ka gani ko ga halin da yarinyar nan ta shiga. Na tabbatar yanzu ya haddasa mata baƙin cikin da ba za ta taɓa mancewa ba. Ba za ta taɓa daina kuka ba, ko da ta daina kukan fili ba za ta daina kukan zuci ba.
Haidar ya sauko daga kujera ya durƙusa a kan gwiwoyinsa. Ya dubi Abba cikin yanayi na lallashi da tattausan lafazi ya ce, "Dadi, wannan hukuncin idan kai akan Alhaji Usman daidai ne, amma har yanzu Alhaji Usman yana da kima a idanuwana. Ko ba komi ya raini ƙanwata cikin gata ya ba ta kulawar da duk yaro yake samu, ya inganta rayuwarta da ilimi. Sannan ya ba ta tarbiyya ya kula da cinta da shanta, da suturarta da kuɗin makarantarta. Dadi, ina ganin ko don wannan darajar da wannan arzikin ya ci a rangwanta masa." A fusace Dadi ya dubi Haidar ya ce, "Ka san me kake faɗa kuwa? Kana tunanin in ƙyale Alhaji Usman ya ci bilis kenan? Duk ciwon da ya haddasa ma zuciyoyinmu na shekara da shekaru ya ci banza kenan? Wannan ba don ta Allah ba da yanzu mahaifiyar yarinyar nan ta rasa ranta, ko ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta." Afi kuwa kuka sosai take yi ta miƙe a hankali. Haidar ya riƙo ta ta tura hannunsa ta taka zuwa inda Amma take. Tana ganin haka ta rungume 'yarta tana kukan farin ciki tana shafa kanta, haɗe da bubbuga bayanta. "Ummul Khairu, ki yi shiru ya isa kin ji, kin daina kukan maraici daga yau." Afi ta gyaɗa mata kai ido shaɓe-shaɓe da hawaye ta ce, "Ba na kukan maraici sai dai ina takaicin abin da Abba ya yi. Abba bai kyauta wa rayuwarsa ba, Abba na so na. Amma ba son gaskiya ba ne tunda ya san ko ni wace ce bai taɓa faɗa mana ba, ko ni ko mami na. Har mami ta rasu, na san da mami tana da rai hakan ta faru sai zuciyarta ta buga." Dadi kuwa kallon Afnan yake yi ƙaunar 'yarsa na ratsa sassan jikinsa. Ya dubi Safrin wadda kuka take yi, fuskarta ta kumbura. Dadi ya kira sunanta. "Maimunatu, ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Mun gode Allah da wannan ɓarakar ta bayyana da wuri, ba sai Haidar ya kwanta da ke ta Allah ta kasance ba kin samu ciki. Da ba mu san yadda za mu yi ba." "Dadi, Dadi, sai dai ya Haidar ya rabu da ita. Ni ba zan rabu da shi ba, ina son sa. Dadi, idan har kuka raba ni da shi mutuwa zan yi Dadi, ka tausaya min ka duba fa an ɗaura mana aure." Haidar kuwa kasa magana ya sai kallon Sabrin yake yi, wadda take magana mai kama da sambatu. Mominta ta rungumo ta ta rushe da kuka. "Ni na san dama Alhaji bai damu da ke da rayuwarki ba, ga shi bayyanar wannan munaƙisar da aka haɗa ta sa idonsa ya rufe yana ikirarin da duk wanda ya ji ya san da ya zaɓi Haidar ya zauna da Afi a kanki. Ba ya son ki, don haka tattarawa za mu yi ni da 'yata mu bar maka gidanka. Ka zauna da matarka da 'yar so surukar so." Sabrin ta ƙwace daga riƙon da maminta ta yi mata ta zube a ƙasa ta riƙe ƙafafuwan Dadi. "Dadi, ka yi min rai kar ka raba aurena da Yaya Haidar." Jikin kowa sai da ya yi sanyi a ɗakin, tausayinta ya kama zukatan duk wanda ke cikin ɗakin. Ciki kuwa har da Afi wadda ta fara ji a ranta za ta sadaukarwa da 'yar uwarta mijinta. Jan jiki ta yi ta ƙarasa kusa da 'yar uwarta ta dafa kafaɗarta. Cikin sanyi ta ce, "Sis, ki yi shiru ki daina kuka. Yaya Haidar naki ne ke kaɗai babu mai raba ki da shi." "Ƙarya kike yi, zuwan ki rayuwarsa kika shiga tsakanina da shi, kika raba ni da shi. Bayan ni yake so ba ke ba kika aure shi. Wanda hakan ya yi sanadiyyar da gashi ana son raba ni da shi. Wallahi aka raba ni da shi sai na kashe kaina." Ta miƙe ta fice a guje tana kuka. Dadi ya kira sunanta ko juyowa ba ta yi ba ta yi gaba abinta. Mominta ta rufa mata baya. Kan Dadi ya ɗau zafi hankalinsa ya tashi. Gumi kawai ke ɓarkowa a sassan jikinsa. Zai yi magana Afi ta karɓe. "Dadi, ka kwantar da hankalinka zan haƙura da aurena in bar mata. Ya Haidar ya sawwaƙe min kawai tun da dama ba ya so na. Ba auren soyayya muka yi ba." Haidar kuwa ji ya yi kamar Afi ta soka mashi mashi a ƙirjinsa. To masu saurare, bari mu dakata.